Jam'iyyar APC ta ba da umarnin a kamo Ɗan Bello a duk inda ya shiga. Jam'iyyar APC ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ta ba da umarnin a je a tattaro mata Ɗan Bello a duk inda yake a kawo mata shi gabanta domin ya fuskanci zazzafan hukunci akan tonon sililin da yake wa jam'iyyar, inda ba iya Ɗan Bello kaɗai ake son kamawa ba, har da fitaccen ɗan jarida ɗan asalin jihar Kano Jafar Jafar da shi da lauya mai zaman kansa ɗan asalin jihar Borno Barista Bulama Bukarti.
It's just like kaman wasu waɗansu mutane, kaga da Jafar Jafar ɗin nan da yake London da wani Bukarti, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ina son shugaban ƙasa Bola Tinubu ya saka musu.
Da me zai saka musu?
Yawwa, ai babu dalili da zaka je kana ƙasa ba a nan kake ba ka dinga A ba 'yan Najeriya bane.
Ba 'yan Najeriya bane ba.
Ita dai jam'iyyar APC musamman ɓangaren jihar Kano tana neman Ɗan Bello ne ruwa a jallo saboda wani bidiyo da ya wallafa akan shafinsa na TikTok inda ya tona asirin tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano kuma waɗanda suka fito takarar gwamna a zaɓen gwamnan da ya gabata a Kano, wanda Nasiru Gawuna yake a matsayin ɗan takarar gwamna, shi kuma mataimakin Nasiru Gawuna. Wato dai wannan bawan Allah shine Murtala Sule Garo. Hakika ba a taɓa fasa kwai an tona wa 'yan siyasar Najeriya asiri ba kamar na wannan karan da Ɗan Bello yake yi wa 'yan siyasar. Kuma shi dai Ɗan Bello kamar yadda aka sani baya goyon bayan wata jam'iyya, walau APC, walau PDP ko kuma NNPP da dai sauransu. Duk wanda ya rashin gaskiya haka ke fitowa ya kunce masa zani a kasuwa, kamar yadda a baya ya sako Kwankwaso da 'yan Kwankwasiyya a gaba, inda ya fallasa abubuwa da dama akan Kwankwaso. A lokacin da Ɗan Bello ya sako 'yan Kwankwasiyya a gaba, 'yan ɓangaren Ganduje suka yi ta jin daɗi, suna farin ciki suna nishaɗi, saboda a tarihin siyasar ɓangaren Ganduje ba su da abokin gaba a duniya kamar Kwankwaso, kamar yadda su ma 'yan ɓangaren Kwankwaso ba su da babban abokin gaba a duniya kamar Ganduje da magoya bayansa. To Ɗan Bello dai yanzu ya zama abin da Bahaushe ke cewa wutar daji mai mamaye ko'ina da ko'ina, ma'ana shi baya tare da wani ba kuma ya goyon bayan wani. Ɗan siyasa ɗaya ne kacal Ɗan Bello yake goyon baya, shi ne wanda yake sauke nauyin al'umma a matsayinsa na jagora ko kuma shugaba. Amma duk wanda ya sata ya saci kuɗin al'umma, to Ɗan Bello fa na da na'urar hangen nesa. Yanzun nan zai hango ka ya kuma baje ka a duniya, kowa ya ga abin da ka aikata. A gurguje kuma a taƙaice kafin mu ci gaba da labarin, ga bidiyon Ɗan Bello da ya wallafa wanda sasa Ganduje suke neman sa ruwa a jallo.
APC reshen jihar Kano ta fitar da sanarwa wai a kama ni saboda ƙoƙarin tada tarzoma. To amma wa ita wannan APC ta jihar Kano wani irin rawa ta taka ne a baya? Sata tsantsa goranta.
A cikin wannan bidiyon Ɗan Bello ya kama sunan Murtala Sule Garo kuru-kuru, wato wanda ya kwamishinan ƙananan hukumomi a lokacin Ganduje na gwamnan Kano, sannan kuma wanda ya fito a matsayin mataimakin Nasiru Gawuna, wato wanda suke takarar gwamna. Nasiru Gawuna yana ɗan takarar gwamna, shi kuma mataimakinsa. Ɗan Bello ya gabatar da hujjojinsa ƙwarara, ya kuma tabbatar da cewa Murtala Sule Garo ya saci maƙudan kuɗin talakawan jihar Kano, ya gina katafaren otal a ƙasar Saudiyya. To yanzu dai Barista Bulama Bukarti da shi da Jafar Jafar har da Ɗan Bellon sun mayar da jam'iyyar APC kakkausan martani akan kamun da aka ce za a yi musu.
Ga ku laifinku ne ya shafe ni cewa wai makokwaran jam'iyyar APC na Kano ya yi kira ga shugaba Tinubu cewa ya gaggauta ba da umarnin kamo mu. To ni gaskiya da na ga wannan edita dariya ya bani kafin mu je gurin Ɗan Bello, saboda ni abin da yake ban dariya ba laifin da na aikata ko kai ka aikata, na san laifin Ɗan Bello babba ne ya fi namu, amma ba laifin da ni da kai edita muka aikata wanda Nasiru A'a, ba laifin da ni da kai muka aikata wanda Barista Abba Hikima da Nasiru Zango ba su aikata ba. A fara kama su mana, me yasa mu na ƙasar waje kawai za a faɗi su?
Jiharanci ake muku ne?
Na?
Ce jiharanci ake muku ne?
Yawwa, ina ga jiharanci ake mana. In ba haka ba, Barista Abba Hikima yana Kano, kama shi zai fi sauƙi. Nasiru Zango yana Kano, kuma ni ba abin da na faɗa barista bai faɗa ba ko Nasiru bai faɗa ba. Ba abin da edita ya faɗa mu.
Farashin shinkafa ne.
Na?
Malam yanzu dai turo min su kake yi kenan malam. Malam turo min su kake yi.
Ni cewa nake ai wato abin da yasa suke irin wannan maganan barista, abin da nake so in fito da shi, abin da ba zai yi ba suke fito da shi. Ba yadda za a yi Tinubu ya ba wa gwamnatin Ingila umarni ta kama mu.
Eh, to ta yaya?
To
ai duk ba sani ba ne.
To barista, amma kuma ba za ku kamu ba, kai da kake Najeriya ba za ka kamu ba, mu ta ya za mu kamu?
A'a malam, za su iya, ai ka san wato ba adalci ake yi ba. A Najeriya ba abin da ba zai yi ba.
Wallahi barista ba wanda zai iya kama ka, ai sun yi take dan zaki.
Wannan gwamnati
Tun da Buhari ya hau ake son a dawo da Diezani.
Abubuwa biyu.
Na'am.
Na abubuwa biyu. Na farko, wannan gwamnatin cabinet ɗin nan baki ɗaya, in ka ɗauke ta ka saka ta a cikin sakandiri ka ce gashi nan ku tafiyar da ita, wallahi ba za su iya ba.
Subhanallah.
Ta za a yi coordinating a ji a ɗauko wanda ƙasar waje? Ai ba irin wannan, ai waɗannan ai ba su, wannan ba su iya komai ba ai. Da ma sun iya ɗin ne kawai mugaye da to da sauƙi, amma wannan ba su iya komai ba. Ya za a yi kawai kai ta jefa me yake trailer shinkafa 20 nan, trailer shinkafa 20 can, su miliyan 17 ba su trailer shinkafa 20, a su miliyan 5 ba trailer shinkafa, trailer shinkafa. Ai kana ji ka san babu ƙwaƙwalwa a cikin wannan gwamnatin. Wannan kenan. Sai
Amma fa dan lokacin da ake campaign an siyar mana Tinubu ne a matsayin master strategist. Ni ina ganin raba trailer nan na ce kai a yi wannan. To ci gaba.
Yawwa.
Mutum yana karkarwa.
Abu na biyu.
Dai na Abu na biyu. Kaga na mance. Ku ci gaba da magana.
Zan iya zuwa kan edita, za mu dawo in Allah yadda zaka tuna. Edita, ni ina ganin wato sai su kirkiro abin da ba zai yiwu ba ne. Sai su ce a yi, amma ga abin da kuma barista da yake cewa wai za su iya din, yana maganan wai za su iya kama shi ko Nasiru, ba za su iya ba saboda sun yi zaki.
To wani abin mamaki kuma, kwatsam sai ga ɗan Bello ya goge wancan bidiyo da ya yi akan Murtala Sule Garo, duk da cewa kuma ya samu wasu manya-manyan mutane 'yan siyasa da suka gaskata abin da ya faɗa 100%. Ga ma abin da Muhuyi Magaji Rimin Gado ya faɗa, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, kamar yadda shafin DW Hausa suka wallafa.
Wannan case ɗin da ɗan Bello ya faɗa wani abu ne wanda muna da facts ɗin da suka fi na ɗan Bello ba. Facts ɗin da muke da su sun ninninka na ɗan Bello. Ya ɗan ɗebo wani abu ne daga cikin abin da mu muka sani.
To yanzu kamar za ku kaddamar da bincike ne koko zai waɗannan bayanan zarge-zargen na shi ɗan Bello ɗin za su iya taimaka muku wurin binciken ku, koko dai ba wani abu da zai sauya misali daga binciken da kuke misali?
Na ce maka mun je kotu, zan iya karanta maka case ɗin. Mun je kotu. Wannan Hilton da aka ce an saya ba ƙarya ba ne. Wannan kuɗaɗe mu a nama a ɓangaren mu Zaharaddeen zan iya baka bidiyon kuɗaɗen da ake cancanzawa, ba wai ma maganar waɗanda fuskokin waɗanda ma suka rinka cancanza kuɗin dubu muna da su. Saboda ba wai ƙarya yayi ba, ba sharri yayi ba, wani abu ne wanda mu a gurin mu is facts. Amma ina so in gaya maka abin da ɗan Bello ya faɗa is a tip of the iceberg abin da mu muke da shi.
So me kake nufi kenan abin da kake nufi?
Muna da kadarorin da muke gamsu da cewa an saya da irin waɗannan kuɗaɗen a London. Muna da kadarorin da aka saya a Dubai. Muna da, in fact akwai wanda muke zargi da kwakwaran hujja, in aka gaya maka abin da ya mallaka sai kai mamaki.
To yanzu dai wannan kamu da jam'iyyar APC ta ce za ta yi wa Jafar Jafar da Bulama Bukarti har ma da ɗan Bellan. To ɗan Bellan da ya fito ya mayar da martani mai kama da jan kunne akan wannan magana, inda ya ce ko dai jam'iyyar APC ta janye wannan magana da ta yi a kansu, ko kuma shiga next level, wato mataki na gaba, ma'ana wanda zai ƙare masa sabon tonon asiri wanda ya fi na baya. Inda ɗan Bello ya ce ya ba wa APC awanni 48, idan har awanni 48 suka cika ba su fito sun janye abin da suka faɗa a kansu ba, to ko tabbas zai shiga mataki na gaba a kansu na tsantsar tonon asiri. Kuma ya bayyana hakan ne a shirin Hangen Dala na gidan rediyo Dala FM da ke jihar Kano.
Yanzu abin da suna da awanni 48 APC jihar Kano su janye waɗannan kalamai. Su ba da
Wani kalami kake so su janye?
Na zargin mu da tada tarzoma da ni da Audu Bulama Bukarti da Jafar Jafar.
Da Jafar Jafar.
Eh, inda hali ma su hukunta shi, shi mutumin da ya je wannan surutun, tunda yanzu da yawunsu yake magana. In suka janye wannan magana to shi kenan. Sai ba za a tafi
In ba su janye ba me zai faru?
Za mu tafi next level.
Me kake nufi da next level?
Su ki janyewa za su gani.
A ai mu da ba mu za mu ki janyewa ba, mu ya kamata mu, tunda mun tambaye ka mu sani.
Ai gwamma su gani kawai. Gwamma su gani a ƙasa shine.
To yanzu dai abin da kowa yake jira ya gani shine, shin APC za ta fito ta janye wannan magana da ta yi akan su ɗan Bellan?
Ko kuwa ba za ta janye ba? Idan kuma jam'iyyar APC ba ta janye ba, wanne irin kalar tonon asiri ɗan Bellon zai sake yi musu?